Allahu akbar. Rayuwa kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma kazalika mutuwa wa'azi ne ga duk wani mai imani, kai har ta mai da mara imani. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin kalaman da marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu ya yi kafin mutuwarsa. Allah dai ka jiƙar malam, Allah ka gafarta wa malam. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin dai mutuwan shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu, akwai wasu kalamai yayin da aka tattauna da shi, kuma ya furuci akan cewa tabbas matsubbata da kuma malaman shirka sun jima suna burin su ga baya doron ƙasa, sakamakon irin yadda su ga yake gwagwarmaya da kuma bin ƙasashe da dama da kuma jihohi da dama tare da garuruwa gurin yaɗa addinin Allah tare da yaɗa manufar sunna da kuma a dawo a bar hanyoyin shirka a dawo hanyoyin tafarkin Allah da kuma koyarwar fiyen halitta annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A sauraro, sai ku gyara zama tsaye, bari mu sako muku yadda aka tattauna da shahararren malamin addinin musulunci marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Amma masu sauraro, muna so da ku tsaya tsab domin kallon bidiyon da kuma irin furucin da malam ya yi har ƙarshe domin ku fuskanta cikakken jawabin da malam ya yi.
Na'am. To cikin shekaru sama da 40 da kuka kwashe kuna aikin da'awa, akwai wani ƙalubale wanda ya tsaya maka a rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wallahi malam, ban taɓa mantuwa da rabuwar da ƙungiyar Izala ta yi. Wannan abun baya yi min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwar nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da cin juna da a habaice-habaice. In baka hankali ba ma ka kahirta, don za a sa ka ka kawo aya ka don ka kare ƙungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take nufi ba, amma sai ka bi larabcinta ka juya ta inda bai kamata ba, ko kuma ka ji ka bi mutum sallah amma ka ji duk ba ka jin daɗi, alhali ya cika ƙa'idojin sallah da sauransu. Usman bin Affan radiyallahu an so a kashe shi, aka yi tawaye aka cire shi, 'yan tawaye suka cire shi suka naɗa kansu. Amma duk da haka Usman bin Affan, almajirai ne suka ce su ba za su bi su sallah ba, ya ce a'a, ku je ku bi su sallah, ai alfirqatu shar. Usman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an shi ma an zo haji da shi da su Mu'awiya a nan Mina, sai Mu'awiya ya cika sallah raka'a huɗu maimakon raka'a biyu. Sai bin Mas'udin ya nuna bai ji daɗi ba. Almajirai ne suka ce, dan shi malamin Ƙur'ani ne, suka ce mu yi zaman mu a namu tanti, mu ka dinga yi mana sallah raka'a biyu mana tun da haka annabi ya yi. Sai Usman Abdullahi bin Mas'udin ya ce a'a, alfirqatu shar, rabuwar musulmi sharri ce, don haka mu aje kasaru raka'a mu biyu na kasaru da annabi ya ce mu yi, amma tabban annabi kasaru ya ce a yi Mina da Arfa, amma tun da abin ya zama haka mu mu bi shugaba mu yi sallah haka don kada rabuwar musulmi. To wannan abubuwa suna damuwa ta, kada mu mu haɗu da Allah ba mu da ansar da za mu ba shi.
Na'am, to Allah ya daidaita.
To amin amin.
To a kamar shekaru wurin 43 da kuka kwashe kuna da'awa ɗin nan, kamar ta ɓangaren ka wanne irin ta'asiri za a iya cewa ko nasarori aka cimma?
Wallahi malam, ka san Allah yana cewa wa man nasaru illa min indillah. Nasara dai bata taɓa zuwa ma kowa ba sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kana magana dai mai wa'azi dai a duniya, a Afirka dai, wanda Allah ya kaddare ya ci nasara ga da'awar shi, nasara guda ce, shine ba a mutu ba ana yi, ba a kuma sani ba ko akwai ikhlasi Allah ya karɓa. Amma dai nasara ta aikace ta sabab, wallahi malam ba ni tsammani akwai wanda ya samu nasara kamar yadda na same ta. Kaga zan baka misali a Nigeria, in kana neman mutumin da ya shiga sako-sako a Nigeria gaba ɗayanta Nigeria, daga Lagos ɗinta har Maiduguri ɗinta, daga Argungu ɗinta har Mubi ɗinta, duka Nigeria, ka samu wanda ya shiga Cikin Najeriya sako-sako da da'awa kamata, wallahi malam waya gare shi a cikin Izala ko a cikin ɗariƙa, abin nan yana da waya. Sannan in ka dibi kuma aka fita Najeriya aka ce za a shiga Nijar, ka samu mutumin da ya shiga Nijar kashi 1 bisa 10 kamar yadda na shige ta, wallahi malam waya gare shi. Na shiga Nijar dama da hagunta, mafi yawa ƙungiyoyin nan duka na sunna tare da ni aka assasa su. Balle ka je Benin, ni ni kafa ƙungiyar sunna a Benin Republic, ko in ce ni ni jagoranci haka. Daɗa balle ka je Togo, balle ka je Ghana, balle ka je Cote d'Ivoire, balle ka je Burkina Faso, ka ce za ka je Gabon, za ka je Kamaru, za ka duk waɗannan wurare malam. Wallahi malam an samu tasiri mai yawa wanda yake kuma alhamdulillah ina cikin waɗanda suka jagoranci waɗannan abubuwa. Shi yasa ma aka yi taro na Afirka sai aka sami ni ambassador na sunna, saboda an lura da cewa da wuya a samu wata ƙasa wadda saƙon manufar sunna ta JIBWIS ya kai wanda ba tare da a ce ban da wata alaƙa da wurin, wallahi yana da wuya.
Na'am. To kamar akwai ɗazu akwai batun wata cibiya ta Islama da ke a Saudiya da kuka fara tunani.
Eh, Jaliyat, wato Jaliyat ministry ce ta addini wadda Saudiya gwamnati ta kafa ta, wanda ta yi shekaru tana tafiyar da aikace-aikacenta. To shekarar da Allah ya sa na fara da'awa da Makka, gaskiya ba da izini na fara ba. Na dai ci gaba da ina shiga masallatai cikin gari ina yin wa'azi sannu-sannu.
A nan Saudiya ke?
Nan cikin garin Makka, Hushin Bukur da Kullun Kwai da Wadi Zagala da Mai Cizo da Hara Kabawa da Hara Gobirawa, duka ina shiga ina wa'azi, muna ta gwagwarmaya da su. Ana aiko jami'an tsaro su tsaya daga nesa suna saitawa, suna ɗauka abubuwan da nika yi, har dai aka gamsu ba ɓadda mutane nake ba, kuma ba wata ƙungiya ce zan kawo ta fitina ba. Sai suka fara buga kaset hori 500 suka raba ma mahajjata. To daga nan dai har aka ga ya kamata a rubuta min lasi, don da na abin nan ba na san za ku wannan magana da na kawo muku lasisi na kun gani rubuce. Wannan shi yasa har wanga masallaci ina yin wa'azi. Yanzu in ka diba duk gaba ɗaya wanga masallaci na nan Na kusa da mu wannan.
Masallacin harami ko na kusa da mu?
Ban taɓa wa'azi a cikin masallacin harami ba, don muka diba ma da waya ka ga wani baƙa fata zaune a bisa kujera. Amma dai in kana magana hurumin Makka, in Allah ya so za ka ga ko'ina. Ba ma da daɗewa ba da na zo Ramadan kun gani a midiya, an kira ni masallacin Bin Laden tare da babban limamin nan wanda yake ƙanin mahaifin Osama Bin Laden. To haka muka zauna dai muna ta da'awa gaskiya. Amma yanzu abubuwa sun ɗan yi rauni saboda matsaloli tun da corona suka zo, wasu abubuwa ba a walwale su ba har yanzu.
Na'am, to Allah ya ƙara mana lafiya. To a baya bayan nan lokaci zuwa lokaci wasu na yaɗa labaran bogi cewa Allah ya yi wa Sheikh Giro Argungu rasuwa. Shin me za ku ce akan wannan jita-jita da ake yaɗawa lokaci zuwa lokaci?
To wallahi malam, ni ko amin tambayan nan ban san ansar da zan bayar ba, saboda ni ma haka nake ta ganin su. Kuma wani lokaci sanda ake yaɗa su ina tsakiyar wani taro, ina tsakiyar taro, ina tsakiyar ƙoshin lafiya, sai dai a yaɗa Allah ya min rasuwa. Ka san da yake kamar yadda na faɗa muku ina yawan tahiye-tahiye a cikin ƙasa, to da zarar aka samu ɗan wata fatara aka ɗan bajin ɗuriyata, sai ɗaya wani ya yi sanarwa ya ce ai ba ni da rayuwa. Domin yadda aka sani ba a san ni da zaune wuri ɗaya ba. In ka gani Lagos, in Allah ya so kana duba wani sati a ce maka ina Damaturu, daga Damaturu sai ka ji an ce maka ina Niger, ko kuma a ce na je Yamai ko na je. To inda duk ɗan kasan yanzu manyanci ya shiga, kuma akwai rashin lahiya da ke addaba na lokaci-lokaci, to wasu sai su ɗauka. Sannan abin da na samu labari, akwai malaman tsibbo wayanda suke ta haɗa ayyuka don su ga cewa ina yawan takura musu, har suna kira na ma ga waya suna wani ɗina. To watakila ko suna ke gaya musu ai gobe ne zan mutu ko na ma mutu. Wallahi ni dai ban sani ba gaskiya.
Wace shawara za ku ba mutanen da suke son su bi tafarkin kuna da'awa?
Wallahi malam, shawara da muke son mu bayar, kada a ɗauki uslubin da muka ɗauka a farkon kafa Izala. Don farkon kafa Izala abin na da zafi sosai, ba a fahimci juna ba. Yanzu kuma da yawa za ka iske masallatai na 'yan Izala, 'yan ɗariƙa sun ba da matansu da yaransu suna karatu. To yanzu mutum ya ba da matarka makarantarka, ya ba da ɗane, kuma ka sake ɗaukar microphone kana kira ne kahiri ko kana kira ne mushriki, ni ina ga baka taimaka ma da'awarka ba. Kenan yanzu akwai buƙatar mutane su zama su haƙuri. Usulubu kuma na da'awa ya kamata ya zama ala basiratin ala ilm, ya zama na mutum ya kawo dalilan shi ya baje cewa ga abin da ya sa ni ce ga wada addini yake, ga dalilai, ga dalilai, ba da zahin rai da faɗa da jiwa da duwatsu da ihu da zuwa wurin 'yan sanda da kotu da kahirta juna da buge-buge. Ina ga an wuce wannan matsayi. Ya kamata yanzu a yi mu'amala mai kyau. Faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaksha. Da kuma ana zaman hayaniya, ya kamata yanzu a yi zama na mu'amala da hali mai kyau, har mutum ya fahimce ka, ka fahimce shi ba tare da kun yi tashin hankali ba.
To malam, Allah ya ƙara lafiya. DW Hausa tana maka fatan alkhairi.
Masha Allah, barakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Masu sauraro, kaɗan dai daga cikin tattaunawan da aka yi da shahararren malamin addinin Musulunci marigayi Sheikh Giro Argungu kenan a hajjin bana da aka yi na shekara ta 2023 a can ƙasa mai tsarki, a daidai lokacin da malam ya je gudanar da aikin hajji. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta wa malam, Allah ka ji kansa, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, Allah ka sa mu da muke raye idan mutuwa za ta riske mu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sa mu ma mu cika da imani. Allah ka ji kan ƴan uwa musulmai da iyayenmu da ƴan uwa musulmai da duk wani musulmai na duniya baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta musu, ka haska kabarinsu, ka yaye musu kuncin kabari da kuma duhun kabari. Allah ka haɗa mu aljanna firdausi baki.